Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nur Alhayat, kashi na 29, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Zainab Sadiqatul Umar da kuma Shamsiyya suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kamar dai yadda aka saba, yau ma da daddare, hangame baki Khadija ta yi tana bacci suka tashi suna kuka kamar ko da yaushe. Mama Suwaiba ta zo ta kwashe su. Ta tafi ɗakinta tana girgiza kai. Washe gari da safe Sudais ya dawo gidan. 50,000 ya kawo wa Mama Suwaiba ya ce ta tafi kawai. Duk da Mama Suwaiba ita ta fara buƙata haka, amma sai ta ji ba daɗi. Ta fara tausayin yaran. Sudais ya ce, "Kar ki damu mama, idan ta ga babu kowa a gidan za ta dinga kula da su da abinta. Ki yi tafiyarki kawai." Mama Suwaiba ta ce, "To shi kenan, Allah ya sa ta gane." Sudais ya ce, "Amin. Amma mama, kar ki tafi kina jin haushinta don Allah, ba laifinta ba ne, but za ta daina insha Allah." Shiru Mama Suwaiba ta yi shiru tana tunanin to ko dai iskokai gare ta ne, can ta ce, "To shi kenan. Allah ya shirye ta, ya yaye mata abin da ke damunta. Amma za mu iya sallama da ita in roƙe ta gafara idan na taɓa saɓa mata." Sudais ya murmushi ya ce, "To ki shiga ciki ku yi sallama mama." Mama Suwaiba ta shiga ta tada Khadija nan ta ce mata za ta tafi. Khadija da ke ta kallonta da mamaki ta ce, "Ina za ki anti?" Mama Suwaiba ta ce, "Ƙauyen mu mana." Khadija ta zaro ido ta ce, "To yaran fa?" Sakin baki Mama Suwaiba ta yi tana kallonta, a zuciyarta ta ce, lallai gaskiyarta kuwa ba ta da lafiya. A fili kuwa ta ce, "To an jima ai zan dawo." Daga haka ta fita. Suka yi sallama da Sudais bayan ta haɗa kayanta ta wuce cike da kewan Khadija da 'yan biyun nan. Sudais ya ɗau yaran ya kai su can ɗakin da Khadija take. A lokacin tana zaune tana shigowa da damuwa ta ce, "To wa zai dinga kula da yaran yanzu?" Yana mata wani kallo ya ce, "Uwarsu." Daga haka ya fita yana kallon wayarsa da ke ta ƙara. Ganin mami ke kiransa ya ɗan yi jim kafin ya ɗaga. Ta ce, "Aliyu, ka dawo gida yanzu, ina neman ka." Bata jira ya ce komai ba ta katse wayar, ya koma ɗakin Khadija ya ce, "Zan je gida yanzu." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Idan sun fara kuka fa ni ya zan yi?" Ya ce, "Sai ku yi tare." Daga haka ya fita. Ta fashe da kuka a hankali tana kallon yaran. Ƙarfe 11 saura Sudais ya isa gida. Bai yi mamakin ganin set ɗin akwatunan da su Anti Maryam suka kai gidan su Jidda ba a falo. Ba mami kaɗai ba, yau har abbansa na zaune a falon da ƙannensa gaba ɗaya. Kasa zaunawa ya duƙa murya can ƙasa yana kallon kayan ya ce, "Gani mama." Mami ta ce, "Kayan da ka ce dama su dawo da su ne suka dawo da su yanzu. Shi ya sa na kira ka. Sai ka faɗa mana daga nan kuma ina za a kai kayan." Sudais ya sunkuyar da kai bai ce komai ba. Muryar abbansa ya ji yana cewa, "Aliyu, duk shekaruna a garin nan kai ma ka taso ka ga cewar lafiya nake zaune, ban taɓa samun matsala da kowa ba. To ta dalilin ka ma ba zan samu matsala da kowa ba, domin kuwa ka yi kaɗan. Don haka kar ka sake zuwa min da zancen aure ko yanzu ko ba yanzu ba. Dama idan ba ɗauko ma kai ba, dala ba gammo ba, har nawa kake Aliyu?" Abba ya kalli mami da ta haɗe rai ta ce, "Dube shi fa, shekara 27 zuwa da 8 ya ishi mutum aure, gashi ya zo yana wawanci da sokonci."
Ke kina ganin haka ma kin san ba za a yi abin kirki ba idan aka yi mishi auren. Tashi ka bani waje. Sudais ya sauke ajiyar zuciya a hankali ya miƙe ya bar wajen. Mami ta ce, "Faɗan kenan Abba." Abba ya ce, "To me zan ce mishi? Idan akwai wanda kika san zai yi aure kwanan nan, kawai ki ba da kayan gudunmawa. Ni yanzu ban ba da goyon baya ya yi aure ba ma yanzu. Ya jira idan ya yi 30." Daga haka Abba ya miƙe ya bar falon. Murmushi kawai Sudais yake shi kaɗai a ɗaki. Anti Maryam ta shigo ta ce, "Hankalinka ya kwanta yanzu." Da sauri ya ce, "Wallahi anti." Can nesa da twins ɗin Khadija ta zauna tana ta kallon yadda suke ta motsi. Tsoronta ɗaya ya za ta yi da su idan suka fara kuka. Kamar sun san tunanin da take kenan ta ji ɗaya ya fara kuka. Tashi ta yi da sauri ta ɗau waya ta shiga kiran Sudais. Ya fito daga wanka kenan ya ɗau wayar ya katse. Ya kira ta. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi ga su nan za su fara." Ya ce, "Za su fara me?" Ta ce, "Kuka." Murmushi ya yi ya ci gaba da goge gashin kanshi ya ce, "To ki shayar da su mana." Zaro ido ta yi ta ce, "A'a, ni dai madara anti take ba su." Ya ce, "To sai ki ba su madara ai." Hawaye ya cika idonta ta ce, "Yaushe anti za ta dawo to?" Ya ce, "Ta tafi kenan ai." Zaro ido ta yi ta juya tana kallon yaran kamar ya san abin da ta yi. Ya yi murmushi ya katse wayar ya fara shiryawa. Haka nan Khadija ta dinga fama da yaran suna kuka tana kuka. Gashi ana ta ba su madarar ba sa sha. Nan kwa tun madarar safe da Mama Suwaiba ta haɗa musu ne take ba su. Tun daga bakin ƙofa Sudais ke jin kukan yaran ya shigo da sauri. Tana ganinsa ta miƙe ta fashe da kuka ta ce, "Ni dai don Allah ka tafi da su, kar ka sake tafiya ka bar ka tafi da su, kar ka sake tafiya ka bar mun su." Ko kallonta bai yi ba ya ƙwace fidar hannunta ya buɗe baki yana kallonta ya ce, "Amira." Tana goge idonta ta ce, "Na'am." Ya haɗe rai ya ce, "Tun da kike kin taɓa shan shayi mai sanyi? Me yasa ke muguwa ce?" Kallonsa kawai ta tsaya yi, ya yi tsaki ya ɗau ɗaya fidan ya fita zuwa kicin. Ya zubar da madarar ya zuba na zafi ya haɗa wani da ruwan gora ya dawo ɗakin. Ɗaukar Little Sudais ya yi ya miƙa mata ɗaya fida ya ce, "Ki ɗauki Muhammad ki bashi." Ta turo baki ta karɓa ta ɗau yaron ta fara bashi. Tsit yaran suka yi gaba ɗaya. Bayan wani lokaci ya juya yana kallon Khadija da ke kallonsa. Sauke idonta ta yi da sauri ya ƙwace fidar hannunta ganin a hanci ɗan yaron. Hancin yaron ta saita ya ce, "Kallon me kike yi ne haka? Za ki zuba yaro madara a hanci." Rai a haɗe ta ce, "Ai kai ma na ga ka kalle ni." Shiru ya yi yana kallon ta can ya yi murmushi ya kwantar da Little Sudais da har ya fara bacci. Ya karɓi Muhammad ɗin hannunta a hankali ya ce, "Shi kuma za mu iya kiransa da Shirin." Ɗaga ido ta yi tana kallon shi. Turo baki ta yi ta ɗauke kai ta ɓoye fuskarta jikin gado. Ya yi murmushi na ci gaba da ba Shirim sauran madaran. Har ya kwantar da yaron ba ta ɗago ba, ya tsira ma dogon gashinta ido. Daidai lokacin da ta ɗago a hankali ya saurin ɗauke kanshi ta ce, "Ai na kama ka kuma." Daga wannan ranar Khadija ta daure ta fara koyon yadda za ta kula da yaranta tunda Mama Suwaiba ta wuce. Shi ma ɗin ba a sa ranta ba kawai saboda Sudais take yi, amma lokacin ta ƙi ba su mama sai dai madara. Sudais ya san kula da yara har biyu zai mata wahala saboda ƙarancin shekarunta, amma ya bar ta a haka ya gani ko za ta kusancinta da yaran za ta haƙura ta fara son su, amma kamar ƙara sa mata ƙin su ake. Komai za ta yi musu sai ta yi complain, wani lokacin har da kukanta. Babu abin da ke mata takaici sai irin yadda suke hana ta bacci cikin dare da wani lokacin. Duk da kusan ko da yaushe Sudais Ɗauke rana yake a gidan. Ya yi deciding time ɗinsa gaba ɗaya ya koma kan wannan twins ɗin. Kamar mara aikin yi haka ya dawo. A ranar da Mami ta tuhume shi na biyu kan ina yake zuwa, baya dawowa gida sai kusan 12n dare. Kuma ya fita da sassafe. Tsabar ɗaurewar kai Mami ta ce, "Ni fa wallahi yawanci," ya ce, "Ni fa wallahi yawanci ina gidana, can nake zuwa." Mami da ta yi shiru tana kallon sa ta ce, "Kana gidanka? To ai zan je gidan wata rana." Shiru Sudais ya yi, jikinsa ya yi sanyi, gabansa ya shiga faɗuwa. Kasa bacci ya yi daren ranar, ya rasa me zai kai bakinsa. Sannan kuma ya rasa me ya kai bakinsa ya gaya Mami wai gidansa yake zuwa. Kuma ya san Mami za ta aikata zuwa can gidan nashi ɗin. Kafin washegari ya yanke shawarar kawai barin gidan don ya san nan ba da daɗewa ba Mami za ta iya zuwa, kuma ajiye Khadija a gidan wata matsala ce babba. Misalin ƙarfe 9 na safe ya gama haɗa duk abin da ya buƙata a jakarsa ta tafiya. Ya shiga ɗakin Mami gabansa na faɗuwa bayan ya zauna gefen gado a hankali ya ce, "Mami, dama ina da wani case ne da zan yi a Abuja yau, ki yi haƙuri sai da zan tafi na gaya miki." Mami da ke ta kallonsa ganin yanayin fuskarsa sai kuma ita ce, "Sai kuma yaushe?" Ya sosa ƙeya a hankali ya ce, "Kai Mami, ai ina jin daga can ma zan wuce Lagos, aiki da yawa ne a gabana. Amma insha Allahu zan dawo idan na gama. Ke dai ki ci gaba da min addu'a." Ta ce, "To Allah ya tsare, Allah ya ba da sa'a." A hankali ya ce, "Amin mami na." Daga haka ya fita duk jikinsa a sanyaye. Ya sallama da ƙannensa ya bar gidan a motar shi. Driving ɗin yake kamar ba zai yi ba. Me yasa ko da yaushe yanzu ya zama oga a wajen yi wa Mami ƙarya? Sosai hakan ya tsaya mishi a rai. Har ya isa gidan shi ba a cikin hayyacinsa yake ba. Khadija na kicin ta ajiye yaranta 'yan wata 3 da suka zama lukutaye kamar ba su ba. Kamar ba idan ka gansu sai ka ce 'yan watanni 6 ne. Suna kan kujera a falo, ƙiris ya rage Little Shirem ya faɗi daga kan kujera. Ga ɗan uwansa a gefen shi. Sudais ya ƙarasa da sauri ya ɗauke shi yana kallon ƙofar kicin ɗin. Fitowa Khadija ta yi jin shigowar mutum falon. Ya haɗe rai ya ce, "Tun yaushe nake miki magana akan ki daina ajiye yaron nan a kujera, ba kya ji ko? Kuka to suke yi kuma ni aiki nake. Kawai ba sa son mutum ya ci abinci sai dai su a yi ta ba su, kuma ni ba gefen kujera na ajiye shi ba, shi ne ya gangaro da kanshi. Allah yaron nan baya ji." Ko kallonta Sudais bai yi ba, ya dinga kallon Shirin da ke ta ƙoƙarin yi masa dariya. Ya lumshe ido ya yi masa kiss a baki. Khadija ta turo baki ta juya ta koma kicin ɗin. Ganin banza ma ya yi da ita. Kwantar da shi Sudais ya yi kusa da ɗan uwan shi da ko motsin kirki baya sanyi. Shi ko irin wannan 'yan wasa da ƙafan ma baya yi. Sudais ya yi kissing ɗin takwaran nashi sannan yana murmushi ya ce, "Gaskiya dai kai kam ga ka nan dai kamar ba ka da kuzari." Yaron ya yi masa kamar ya ji abin da ya ce. Khadija ta fito da kicin ɗin da plate ɗin dankali da ƙwai a hannunta. Ajiyewa ta yi a nan falon tana kallon Sudais ta ce, "Ka yi breakfast?" Ya kalle ta ya ce, "No. Tafiya za mu yanzun nan." Ta buɗe ido ta ce, "Zuwa ina?" Ya ce, "Wani wajen daban." Shiru ta yi tana kallon sa ya ce, "Ki gama ki haɗa kayan twins ɗin nan naki. Kafin ƙarfe 10 za mu wuce." Bata ce komai ba ya ce, "Kin musu wanka?" Ta gyaɗa masa kai. Tunda Dr. Yusuf ya nuna mata yadda za ta dinga musu wanka shi kenan ta iya. Ƙarfe 10 da 'yan mintuna Sudais ya gama sa duk kayansa a boot ɗin mota. Komai da ya san zai lalace a gidan ya sa ta zubar da shi. Yana riƙe da Little Sudais ya rufe gidan, ita kuma tana riƙe da Shirin. Ya nufi motarsa da ke waje ya buɗe back seat. Yana kallon ta ya ce, "Shiga."
Shiga bayan motar ta yi, sannan ya miƙa mata Little Sudais da ƙaramar jakar da ke ɗauke da flask na ruwan zafi da table water, sai gwangwanin madararsu. Ya rufe motar, ya shiga mazaunin direba, sai da ya shiga filling station ya ƙara mai a mota sannan suka ɗau hanya. A hankali ya ce, "Abuja za mu je, Amira." Kallonsa kawai take, ba ta ce komai ba. Bayan wani lokaci ta ce, "Me za mu je yi a can?" Bai amsa mata ba, yana ci gaba da driving ɗin shi. Ba a ɗau lokaci ba gaba ɗaya yaran suka yi bacci. Tana rungume da su tana turo baki, don duk sun mata nauyi a jiki. Bayan 'yan awanni Shirem ya tashi da kuka, sannan Little Sudais ma ya tashi. Sudais da ke kallon su ta madubi ya ce, "Ki haɗa musu madararsu a feeder." Kamar za ta yi kuka ta ce, "To da wani hannun bayan duk sun danne ni?" Murmushi ya yi, ya gangara gefen titi ya yi fakin, ya fito ya buɗe back seat ɗin. Ya shiga ya haɗa musu madara a feeder guda biyu tana kallon shi. Bayan ya tabbatar babu zafi ya miƙa mata ɗaya sannan ya karɓi ɗayan. Ya karɓi Little Sudais ya fara bashi nashi, ita kuma ta shiga ba Shirin. Tsabar cin da yaran suke, ko kwana 2 gwangwanin madarar baya musu. Shi ya sa Sudais ke siyowa da yawa. Bacci Little Sudais ya koma a hannun Sudais, ya miƙa mata shi, turo baki ta ta ce, "Wallahi ƙafata ciwo take min, ni dai." Ya ce, "To ko in bari ki yi driving ɗin?" Dariya ta yi tana zaro ido ta ce, "Ni kuma?" Ajiye mata yaron ya a ƙafa kusa da twin ɗin shi. Da shi ma ya koma baccin, sannan ya fita ya koma mazaunin direba. Ya tada motar ya ci gaba da tuƙin shi. Kafin su kai Kaduna su Shirim sun sha madararsu ba iyaka. Kuma duk sai ya yi fakin ya taimaka mata. Ga shi ya hana ta baccin da take ta ji saboda yaran hannunta da ta fara zai tada ta. Ya ce ta riƙe su da kyau. Sai kusan ƙarfe 6 Sudais ya isa Abuja, ya nufi gidansa da ke cikin garin. Kai kana ganin gidan ka san an kashe kuɗi ba na wasa ba. Ya buɗe motar ya fita don buɗe gate ɗin gidan kafin ya shiga da motarsa. Babu abin da babu a cikin gidan, don haka bedsheet ya shimfiɗa a kan gadon ɗakin ya kwantar da twins ɗin da ke ta bacci, yana kallon Khadija da ta yi laushi alamar duk ta gaji. Ya ce, "Ki yi wanka ki yi sallah kafin in dawo yanzu." Daga haka ya fita. Da yake har sponge da sabulunsa ta ɗauko, bayan ta shiga bayan ta fito da kayansu da Sudais ya siya musu. Ta yi wanka ta ɗauro alwala ta fito, tana idar da sallah ta canja kaya ta sa hijab ta kwanta. Daidai lokacin da su Shirem suka tashi. Ji ta yi kamar ta ƙwala ihu, ta dinga hararsu kamar za ta yi kuka. Ganin za su fara kuka ne ta miƙe ta fara haɗa musu abincinsu, hawaye cike a idonta. Ita ta yi ta gaji da wahalar da yaran nan ke bata. Tana cikin ba su feeder ne ya shigo ɗakin. Tausayi da dauriya ta basa. Lokaci ɗaya ganin yadda take hawaye ya amshi feeder ɗin hannunta ya ce, "To tashi ki ɗau abinci ki ci. Sai ki yi kwanciyarki." Kamar jira take ta miƙe da sauri tana cin abinci, ya ƙarasa ba su abincin nasu. Ya kalle ta ya ce, "To ba za su yi wanka ba?" Haɗe rai ta yi ta ce, "Ni ma ban sani ba." Ya ce, "Amma ke ai kin yi wanka." Ta ce, "To ai ni da su ba ɗaya ba ne." Miƙewa ya tafi bathroom ɗin ya haɗa musu ruwan zafi sannan ya fito ya ce, "Ki je ki yi musu." Ta miƙe da sauri ta ce, "Ni wallahi ba zan iya ba, bacci nake. Don Allah ka yi haƙuri. Dubi ba wahalar da suka dinga bani a mota." Tsayawa kallon ta yayi kamar yadda yaran nata ke kallon ta. Su ma ta je can ƙarshen gado ta zauna, fuskar nan nata ɗaure ta ɗauke kai. Dukawa ya yi kusa da Shirim ya fara cire masa kayan jikinsa har ya gama ya wuce bathroom ɗin da shi. Dariya ta fara yi ƙasa-ƙasa ganin shi zai musu wankan. Bayan wani lokaci sai gashi ya fito ya kwantar da yaron, ya wanke ya nufe shi ya rufe shi da bedsheet, sannan ya ɗau ɗan uwansa ya cire masa kayan, shi ma ya wuce bathroom ɗin. Ya yi masa wankan ya fito da shi ya kwantar a kan gado.
Jaka ya buɗe ya fiddo musu duka kayan faudansu da man shafawa. Khadija sai ɓoye fuskarta take kar ta yi dariya ganin yadda ya sa musu famfas ɗin. Shi dai ko kallonta bai yi ba, ya haɗe rai yana gama shirya su 'yan biyun, ya ɗauke su ya fita ɗakin, ya kai su nashi ɗakin ya kwantar da su. Khadija ta turo baki a zuciyarta ta ce, "Ai na huta." Ta miƙe ta rufe ƙofar da ya bari a buɗe, ta nufi kan gado ta gyara bedsheet ɗin ta kwanta. Nan da nan bacci ya ɗauke ta. A haka Khadija da Sudais suka fara rayuwa a garin Abuja da 'yan biyunta, sai dai Sudais gaba ɗaya ba a cikin daɗi yake ba, saboda suna zaune a gida ɗaya da Khadija. Ya rasa dalili, gaba ɗaya a takure yake, kamar ma yadda ya ga ta saki jiki gaba ɗaya da shi. Don ma akwai Little Sudais da Shirem, ƙarfe 10 na safiya yake barin gidan, ba zai kuma dawowa ba sai yamma. Duk Khadija ta rame saboda rainon yaran, don ma ba ta shayar da su. Wahalarsu ya yi yawa, da ɗaya ya fara kuka ɗayan zai cafke, su haɗu su rikita ta. Satin su 3 a Abuja, Sudais ya sa aka samar masa nani don tausayi take bashi, bare yadda ya ga ta rame kamar dama Khadija jira take. Lokacin da Nani ta zo, gaba ɗaya yaran ya koma rainonsu ya koma gun Nani ce ke musu komai, ita sai dai ta yi girki ta yi bacci, abin da Sudais ya guda kenan tun farko, amma saboda tausayinta da yake ne kawai ya ƙyale ta. Nani na zuwa gidan da kwana 5 Sudais ya tafi Damaturu don duba su Mami, don Allah ma ya san yana kewar mahaifiyar tashi. Kwana 2 ya yi a can ya dawo Abuja bayan ya sanar da Mami yawancin aikinsa yanzu a Abuja yake yi. Ta yi masa addu'a da fatan alkhairi. Ƙarfe 3 saura na yamma Sudais ya shigo gidansa na Abuja, sai dai a waje ya fakin don ya gaji da yawa. Babu kowa falon sai AC da ke aiki da ƙamshin da ke tashi. Ya haura sama ya buɗe ƙofar Nani da 'yan biyu a hankali suna zaune cikin keken koyon zamansu. Sai wasa take musu da abin jikin keken suna ta dariya gaba ɗaya. Sosai matar take son su don yaran akwai shiga rai. Nanin ba za ta wuce shekara 35 ba. Tana ganin Sudais ne ta miƙe ta ce, "Sannu da dawowa yallaɓai." Ya ce sannu ya ƙarasa cikin ɗakin. Yana kallon kyakkyawan yaran da kallonsa. Kyawawan ƙarshe ne yaran. Ga su da manyan idanuwa, ga su farare ƙal kamar Larabawa. Da wuya mutum ya kalle su bai ƙara kallon shi ba. Ya rasa me yasa Khadija ta ƙi son sa har yanzu. Ɗaukan su ya yi ɗaya bayan ɗaya yana yin kissing ɗinsu. Suna mishi dariya ya ajiye su ya fita a ɗakin. Buɗe ƙofar ɗakin da Khadija take yi ya gama ya ganta kwance daga ita sai 'yar doguwar riga tana bacci. Ya kusa minti 2 a tsaye yana kallon ta kafin ya rufe mata ƙofar ya wuce nasa ɗakin. Wanka ya ɗauro alwala ya fito ya saka jallabiyarsa ya gabatar da sallah azahar sannan ya kwanta. Nani ce ta shiga ɗakin Khadija ganin har kusan la'asar ba ta fito ba, alamar ba ta san Sudais ya dawo ba. Ita duk tunaninta Sudais mijinta ne. Cike da nutsuwa ta tashe ta ta ce, "Yi haƙuri na tashe ki madam, yallaɓai ya dawo." Da sauri Khadija ta miƙe zaune ta ce, "Yaushe?" Nani ta ce, "Tun ɗazu." Khadija ta ce, "No." Ta ce, "To." Daddy Nani ta juya ta wuce sannan Khadija ta miƙe ta tafi bayi ta wanke fuskarta ta fito ta ɗau hijab. Har ƙasa ta sa ta fita. A hankali ta tura ƙofar ɗakin shi ta gan shi ya yi rubda ciki yana bacci. A hankali ta isa kusa da shi ta durƙusa tana kallon kyawawan fuskar shi. Buɗe manyan idonsa ya a hankali ta koma baya da sauri ta fara kame-kame. Ya mayar da idonsa ya rufe na kusan minti 1 kafin ya buɗe ya miƙe zaune.
Murmushi ta yi can murya can ƙasa ta ce, "Sannu da dawowa, baka ce yau za ka dawo ba, da ka kira da safe ai." Ya ce, "Ina tunanin sai gobe zan taho." Ta ce, "Ya hanya?" Ya ce, "Ya su mama?" Ya ce, "Alhamdulillah, ya twins, duk da na san ƙila duk yau baki gansu ba." Sauke idonta ta yi daga kallon shi jin ya yi shiru. Ta ɗaga kai suka haɗa ido. Zaro ido ya yi, ta yi murmushi ta ce, "Me za ka ci?" Ya ce, "Komai ma." Miƙewa ta yi lokaci ɗaya ta ce, "To bari na yi maka." Daga haka ta fita ta koma ya kwanta. A hankali watanni suka dinga ja kamar wasa, sai ga shi su Shirem sun yi wata 7, babu inda ba sa zuwa da rarrafe. Wani shaƙuwa ne ba na wasa ba tsakaninsu da Sudais. Ji yake da su kamar ya haɗiye su don so. In har suna wasa a falo, to suna ganin Khadija suke barin wajen da gudu su tafi gun nani ɗinsu. Sai dai ta taɓe baki ko ta yi tsaki. A lokacin kamanninsu sak na Aliyu, bari hancinsu da idanuwa. Shi ya sa take ƙara jin ba ta son su. Ko'ina na gidan kayan wasansu ne, don komai Sudais ya gani yake siyo wa yaran. Ɗakinsu ya koma kamar na siyar da kayan wasa. Yau Lahadi Sudais na zaune a gadin shi kaɗai, files a gaban shi, kana ganin shi ka san aiki yake. Lokaci ɗaya ya rufe files ɗin gaban shi ya lumshe ido. Na wani ɗan lokaci zai ci gaba da ajiye Khadija da yaranta a gidan shi. Har ransa yake jin ba zai iya rabuwa da su ba. Amma duk ranar da Mami ta gano abin da yake aikatawa, ya san wannan ranar ba zai zama ranar wasa a gare shi ba. Me zai yi da zai kasance da Khadija da yaranta na har abada? Hakan yake so, amma kuma tabbas sai da sa hannun iyayen shi. Buɗe ido ya a hankali ya furta abin da ke ran shi ciki-ciki. Gaskiya ne, ya kamata na aure ta. Girgiza kai yana murmushi, lokaci ɗaya abin da Yusuf ya gaya masa shekara ɗaya a mota ya faɗo mishi. Khadija tana bedroom ita kaɗai tana jiran jin shigowar Sudais, amma bai shigo ba. Ita kanta ba ta san me yasa take son ya shigo ba, kuma ta san yana can gadin. Miƙewa ta yi ta sa mayafinta ta fita zuwa can ɗin. Ta tsaya a kusa da wani fulawa yadda ba zai ganta ba, ta dinga kallon shi. Ƙananun kaya ne jikinsa da tirikwata da t-shirt. Ya tsira wa fen ɗin tebul ɗin da ke gaban shi ido. Har lokacin yana tunani, kamar an ce ya ɗaga kai suka yi ido huɗu da Khadija. Ɗauke kai ta yi da sauri sai kuma ta juya ta bar wajen. Ya bi ta da kallo. Murmushi ya yana shafa kansa da irin kallon nan da Khadija take yi masa. Ko da yaushe dariya yake ba shi. Sau tari ya sha kama ta tana kallon shi sai ta yi fuska kawai. Shi ɗin ma yana kallon ta, amma dai kawai dai yana yi ne yadda ba za ta kula ba. Kwashe files ɗin gaban shi ya yi don dama ya gaji, ya miƙe ya wuce ciki. Yana riƙe da su sai da ya fara leƙawa ɗakin su Shirin. Ya ga yadda Nani ta cika musu kayan wasa a gaba suna ta fama. Suna ganin sa suka rarrafo za su taho gun shi. Da sauri ya juya ya bar wajen don bacci yake son yi. A tare suka fara kuka yana tsaye har suka fito korido neman shi. Ya yi murmushi ya durƙusa ya ɗauke su duk biyun, amma da ƙyar tsabar nauyinsu. Ya wuce ɗakinsa da su. Ajiye su ya yi a kan gado ya kwanta suka lafe a kan shi. Gaba ɗaya ya lumshe ido ya ce, "Yanzu ba za ku bar ni in yi bacci ba?" Kamar sun ji me ya ce ne suka fara dariya har da kwantawa a jikinsa ya rungume su gaba ɗaya. Ganin da gaske ba za su bar shi ya yi bacci ba. Ya ɗau waya ya kira Khadija. Tana ɗaga ya ce, "Please ki zo don su Shirin ba sa son na yi bacci." Khadija ba ta ce komai ba ya katse wayar. Ta taɓa baki ta sa hijab ta fito ta shiga ɗakinsa. Ƙarasawa ta yi kusa da gadon, suna ganin ta suka ƙanƙame shi. Sudais ya ce, "Me amfanin yaranki su dinga tsoronki?" Bata tanka mishi ba, ta kai hannu za ta ɗau Little Sudais ya fasa ihu.
Ɗan uwansa yana taya shi. Suka rirriƙe Sudais sosai. Murmushi kawai Sudais yake yana kallon Khadija da ta haɗe rai tana kallon su. Fusgo Shirim ta yi ya fashe da kuka a tsorace. Har lokacin ya ƙi yarda ya saki Sudais. Sudais ya fusgo ta da ita ma har ta faɗa kan shi ya ɗaure fuska ya ce, "Ciwo za ki ji mishi?" Za ta tashi ne ya ƙi ya sake ta yana kallon ta kamar yadda yaranta ma ke kallon ta. Murmushi ta yi ta zame kanta ta zauna ƙasa. Murya can ƙasa Sudais ya ce, "Tafi, ba sa son ɗaukan naki." Kamar sun ji abin da ya ce suka ƙara yin lamo a jikinsa. Khadija ta miƙe ta nufi ƙofa, Sudais ya bi ta da kallo har ta fita sannan ya lumshe ido a hankali. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna Nur Alhayat. Zainab Sadiqatul Umar da kuma Shamsiya suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. Bisalam, kwana lafiya.